Mafi yawan 'yan salafiyya ƙwaƙwalwarsu cike take fal da sharri. Abin da ya sa na faɗi wannan maganar kuwa shine maganar da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi, wanda akwai babban abin dubawa ƙwarai da gaske a cikinsa. Kamar yadda muka sani, malamansu da yawa sun sha faɗin maganganu marasa daɗi da kuma rashin ladabi akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika suna jingina ƙarya da ƙazafi akan wanda ba sa so da ma wanda ba sa ƙauna. A nan ina so in yi magana ne akan wata magana da ya faɗi, wanda insha Allahu rabbi a cikin wannan bidiyon za mu yi bayanin da duk mai hankali zai fahimce ta da idon basira in ya kalla zancen. Dr. Sani Rijiyar Lemu a wani faifan bidiyonsa da ya karaɗe shafukan sada zumunta yana cewa akwai wani wanda ya yi rubutu a kafar sada zumunta har yake manta sunansa, yana cewa sunansa kamar akwai Jonathan a ciki, yana cewa in ana so a cutar da addinin Musulunci to a yi amfani da 'yan ɗariƙu. Saboda su 'yan ɗariƙu kaza kaza dai ya ɗan yi wasu bayanai nashi. To babban abin dubawa shine a nan, wai in ka gayyace su ka ba su kuɗi ka ba su, in dai za a yi maulidi a yi waye, shi kenan ka gama da su. Ba wanda ba sa yadda a cuci addini ko ba sa yadda a yi menene sai in 'yan salafiyya ne. To a nan nake so mu kalli 'yan salafiyyan jumlatan tun daga duniya zuwa kuma nan Najeriya, mu kalle su da idon basira kamar yadda na ce ina so in yi bayanin da mutane za su fahimci salafiyyar da idon basira a aikace. In ka isa, in kai mai ƙaunar salafiyya ce, kana so ka kare salafiyya, to kare ta da abin da zan faɗi in ƙarya ne. Mu ɗauki ƙasar Saudiyya. Ƙasar Saudiyya ta koma hannun Wahabiyyanci alal aƙalli tun daga lokacin da wato aka samu wato fitnatul Wahabiyya. Mun san abin da ya faru da abubuwan da duk ya faru, ba tarihin muka zo badawa ba. Tun daga wancan lokacin zuwa yanzu idan ka kalla za ka ga 99.9 na mutuntakar addini a idon duniya Saudiyya ta bayar da su an zubar. Bari mu ba da wasu misalai. Yanzu ka ɗauki su karan kansu a matsayinsu na sarakunan Saudiyya ɗin, mu kalli ayyukansu a aikace. Zarafi ne da cin zarafin addini kai tsaye. In muka kalli kulob-kulob da wajajen shan giya da wajajen sheƙe aya da suka buɗe kaɗai ya isa mu gane cewa sun ba da ƙofofi da za a ci zarafin addini ƙarara, gashi mun gani. Na farko kenan. Na biyu shine a aikace matsalarsu shine 'yan uwansu musulmai. 'Yan uwansu musulmai ɗin nan idan Shi'a suke, in sufanci suke, matsalarsu ɗaya shine 'yan uwansu musulmai. Bayan wancan aikace-aikacen fa da suke aikatawa na ɓarna wadda gashi mun sani, na san dai duk sanka da salafiyya ka san dai Saudiyya ta gina kulob. In baka sani ba an baka labari, gidajen jaridu ingantattu wanda suka tabbata sun ruwaito. Bidiyoyi sun tabbata wanda suke tabbatattun bidiyoyi sun ruwaito an gani. Idan muka ɗauki wannan aka wuce shi, ɗaukar wato me ake ce mishi da suna ƙasar Saudiyya da yadda take faɗa da ɗan uwanta musulmi, yanda faɗar da take da musulmi ba ta faɗa da arni, shi kaɗai ya isa mutum ya gane. Idan baka gane ba ƙarara, to ga abin da zan ba da misali a kansa shine. Abin da ya faru a wato ainihin Najeriya lokacin da aka yi ma 'yan Shi'a kisan gilla a Zaria. Ko kun san cewa Saudiyya ne ta ɗauki nauyi? Wannan maganar da na faɗi ƙila ta yiwu wasu su ƙaryata. To da Allah zan faɗi namba na yanzu. In ka ƙaryata ɗin to ka kira wannan lambar ka yi min magana ta WhatsApp ko ka kira ka ce kai ne wane, ka ji na ce kaza, da Allah tura min da evidence. Maganar da zan faɗi shine lokacin da abin ya faru, kamar yadda muka sani, an yi tattaunawa a babban birnin tarayya Abuja, wanda akwai tambayar da aka taɓa yi wa Farfesa Ibrahim Maƙari, shin ba ka ganin cewa kafirai maƙiya addini suna ƙara assasa wuta tsakanin Shi'a da Sunna? Sai ce ƙwarai da gaske. Sai ce zai faɗi wata magana wadda shi ne wannan abin da zai faɗi shi ne gaskiyar da ya riska, mafi ƙololuwar gaskiyar da ya gani kenan a zahiri, kuma ita zai bayyana. Kuma bai taɓa faɗin wannan magana ba sai a yau. Ya ce lokacin da wato aka zo ana tattaunawa da wato wani shugaban mataimakin shugaban Rabi'atul Alamul Islami ta ƙasa ta duniya, wadda ɗan Saudiyya ne. Lokacin da ya zo babban birnin tarayya Abuja ana tattaunawa da malaman addini, ya ce a wannan lokacin da ya tashi bayanin da yake yi shine matsalarsu shine sufaye da 'yan Shi'a, sufaye da 'yan Shi'a, haka ya dinga maimaitawa, in ji Profesa Ibrahim Maƙari.
Kuma a lokacin da wannan labarin ya faru, a lokacin da Profesa yake ba da labarin nan, ai mun san lokacin taron da aka yi. Mun san babban birnin tarayya an yi taro, 'yan Saudiyya sun zo, malaman addini sun zo. Bayan wannan taron, bayan abin da ya faru, wannan abin shi ne ya faru a Zaria. Kun ji dalili na ɗaya? Dalili na biyu, BBC Hausa suka ruwaito maganar mai magana da yawun Yariman Saudiyya. Ya ce Yariman Saudiyya ne ya sa aka kama Zakzaky don a wato daƙile shirin yaɗuwar Shi'a a yankin Afirka. Wannan me yake gwada maka? Yana gwada maka cewa abin da ya faru a Zaria da mutanen da aka kashe da kama Zakzaky da aka yi duka an yi ne ƙarƙashin wa? Ƙarƙashin Saudiyya. Tunda mai magana da yawunta ya ce me? Ya ce sun yi kama Zakzaky ne saboda daƙile shirin yaɗuwar Shi'a a yankin Afirka. To anan nake so mutane su gane, mu kalli wannan gaɓar ita kaɗai ma kawai ta isa hujja. Kamar yadda na ce, wannan maganar da na ce BBC Hausa sun ruwaito ɗin, ina da shi a wayata. Wannan maganar da na ce wato Professor Ibrahim Makari shi ne kawai ban da shi, amma na san mutane sun kalli ƙila wannan bidiyon. Amma wancan shi ne dai wanke shakku kat maganar mai magana da yawun Yariman Saudiyya wanda BBC Hausa ta ruwaito. To mu koma wato gaba. Mu kalli faɗan da ake yanzu tsakanin Saudiyya, yaƙin da ya ɓarke tsakanin Saudiyya da ƙasar Dubai. Wannan ƙasar na goyon bayan Saudiyya, wannan ƙungiyar na goyon bayan Saudiyya, wannan ƙungiyar na goyon bayan Dubai. Kuma Dubai da Saudiyya fa Ahlus Sunna ne, dukkansu Wahabiyawa ne. Yanzu Ahlus Sunna ne ke yaƙar Ahlus Sunna. Wannan duk ba ɓata addinin Musulunci ba ne? Ku kalli waɗanda suke zuwa yanzu daga nan su tafi Dubai su yi karatu, su tafi Saudiyya su yi karatu. Idan suka je suka shaƙo suka zo unguwanninku, ya suke zama? Fitina suke zama cikin unguwanku da rabe-raben kawuna. Shi ne wannan silar rabuwar addini da lalata darajar addini a idon duniya, har ta kai ga duniya tana kallon musulmi a matsayin kamar ɗan ta'adda ne. Duk silar suwa? Silar waɗannan Wahabiyawan. Idan har irin su Rijiyar Lemo za su fito suna faɗin wannan maganar, yanzu jahilai dabbobi wanda ba su san me suke yi ba, jahilai ne. Za su kalli wannan maganar tashi a matsayin, a malam ya faɗi babban magana, ai kai malam ya faɗi gaskiya. Alhalin shi jahilin bai san ya yi amfani da basirarsa da tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa ya fara tuno, a'a to Saudiyyan nan fa ga abin da ya faru a da. Kaza ya faru lokacin kaza, kaza ya faru lokacin kaza, kaza ya faru lokacin kaza. Me yasa ba zai amfani da ƙwaƙwalwarsa ya tuna wannan ba? Ba komai ba ne saboda already sun riga sun yi musu ɗaurin wato minti. An ɗaura ƙasa, an ɗaura sama. Ƙwaƙwalwar tasu su ke sarrafa su, ba sa iya tunani da kansu sai tunanin da malam ya yi, sai tunanin da basirar da malam ya kawo. In ya kawo kawai shi ne magana ta gaskiya. In ya ce ba gaskiya ba ne, to ba gaskiya ba ne. In ya ce ƙarya ne, ba ƙaryar ba ce. Alhalin yanzu ko hankali ya zo mana. Duk mutumin da ya rasa hankali to za a kai shi, zai samu wani bayahudan malami da sunan addini ya shigar da shi ya kuma mai da shi yana kusan kamar bautarsa. Wannan yana daga cikin nau'in bauta, shine idan mutum ya faɗi magana kawai ka gaskata shi 100% babu bincike, babu nazari da tunanin, ka faɗaɗa ƙwaƙwalwarka ka kalle ta da idon basira da kyau ka kalli maganar tasa. Yana daga cikin nau'in bauta saboda me? Allah da Manzon Allah ne kaɗai in suka ce kaza za ka ce haka yake. In suka ce kaza haka yake. Ka yi haƙiƙance kuma ka yi yaƙini a zuciya. Amma in ka ɗauki wannan siffar ka ɗaura wa malami, ka faɗo, Allah ya kiyaye.